Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta idan buƙata ta tashi na ka roƙi wani abun da yake da iko a kai, ba laifi ka roƙa. Kun gane magana? To amma abin da ake magana, roƙon wani abun da ba yi da iko a kai sai Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ce ka gargaɗi danginka mafiya kusanci, ka kira su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gaba ga familinsa, game da jama'arsa, danginsa, yana kiransu family family, yana kiransu zuwa ga Allah. Yace ya ma'ashara Quraish, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, la ugni ankum min Allah shay. Yace ya ku Quraishawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta hanyar imani da aiki mai kyau. La ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku komai a gun Allah ba in ba ku yi imani kun bi Allah ba. Jama'a kuna ji? Ya bani Abdi Manaf, ya ce ya ku banu Abdi Manaf, ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku a wajen Allah, ku fanshi kanku da azabar Allah. Fansan kanka shine imani da aiki mai kyau. Sai ce la uguni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya baffana, la uguni anka min Allah shay'a. Yace ka fanshi kanka baffa, ka yi imani, ka yi aiki, ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke gwaggona Safiya, ki fanshi kanki a gun Allah, la uguni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki komai a gun Allah ba ranar alkiyama in baki yi imani kin yi aiki mai kyau ba. Sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin
Allahu Akbar.
alaihi salatu wassalam,
Allahu Akbar.
ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ce ya ke ‘yata Fatima ‘yar annabi Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, ya ce ki tambayan duk abin da kike so a dukiya na zan baki, la uguni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya miki komai a gaban Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan hadisin ya nuna da ya ce salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata. Ashe ya halatta a tambayi mutum abin da yake da iko, tunda yana da shi. Sai ya ce in kuɗi ne ki tambaye ni. Da aka je maganan wuta ko aljanna sai ya ce la uguni anki minallahi shay'a.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Idan roƙo ne kan abin da mutum ke da iko, ya halatta ka roƙa in akwai buƙatar roƙon, domin shi kansa roƙe-roƙen ƙasƙanci, matuƙar ba dole roƙon ne ya taso a yi shi ba. Amma in ya taso ya halatta a yi ko bai halatta ba? To sai su ce wa ya raba? To annabi ya raba, domin gashi magana biyu yayi. Nan ya ce a roƙe ni in bayar, na biyun ya ce ba zan iya ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yanzu kun gane ma'anan iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Iza sa'alta fas'alillah ana magana ne akan abun da Allah shi kadai yake da iko akai.